Idan kuka duba nan, za ku ga biya ne wanda aka yi min na $26. Haka zalika kamfanin Ezoic suka yi min biyan nan na website ɗina, wato ga nan yadda kuke gani a baya. Haka zalika idan muka zo nan, muka zo kan nan gurin, za ku ga payment ɗin da ya yi, wato ma'ana dala 31.99 na 27 August. Haka zalika idan kuka je cikin wato Monetag, za ku ga akalla muna da dala 9.32, wanda gabaki ɗayansu na same su ne a cikin wato hidimar wannan bidiyon da nake muku bayani a kai. So shin kana so ka san yadda za ka samu da su, ka samu irin wannan? Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake shigowa da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin na Hausa Tech. Idan wannan ne farkon zuwan ka a cikin wannan YouTube channel ɗin mai albarka, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ku danna mana like, ku yi mana sharing. So idan kuna so ku san yadda za ku samu wannan bidiyon, ku san yadda za ku fara koyon wannan abun nan ɗin, so za ku ga kamfanonuwa ne guda uku, let's say na tura na nuna muku kamar da kuke gani, ga wannan, ga wannan, so wanda gabaki ɗayan su a ƙanƙanin lokaci suka zo. Haka zalika in kuka yi duba da wannan wato Monetag ɗin, za ku ga ina da dala 2.20, wanda kuma na same su a cikin wani website nawa. Okay, so a cikin wani website nawa. So wannan website ɗin wannan da kuke gani duka na same shi ne ta hanyar ku da muke wato communicating da ku. Sannan haka zalika ga wani site nan kuma kai yana kan Google AdSense. So wannan duk na same shi ne saboda ku da kuke contacting ɗinmu, kuma alhamdulillah mun gode, mun ji daɗin hakan. So hakan ya sa muka ga shin ya kamata kuma mu baku wannan method ɗin domin ku fara samu income a cikin wato hidimar nan. Kasancewar na yi bidiyo akan yadda za ka buɗe wato website, sai dai ban yi muku bayani full video completely ba. So amma abin da nake so da ku, idan wato kana da ra'ayin hakan, wannan da kuke gani kamfanonuwa ne da ake connecting ɗinsu da site su fara biyan ka. Gabaki ɗayansu nan gurin, kamfani ɗaya ne kawai zan iya ce maka ba za ka iya connecting ɗin shi da site ɗinka ba, ko in ce kamfanonuwa biyu wanda sai ka kai wani mataki. Idan aka ce Google AdSense, aka dawo aka ce wato Ezoic. So wa'innan su ne inda kwata-kwata ba za ka iya connecting ɗinsu da wannan ba. Sai kuma abin da ake kira da wato Monetag. Monetag shi kuma yana buƙatar domain before ya approving ɗinka. Ya za ka sai domain? Kai tsaye za ka iya shiga ka tafi cikin wato Domain King, ka je ka sai domain ɗinka da kuɗin Najeriya kai tsaye. Idan kuma baka iya, so wannan series ne mai kyau wanda wato ina ƙoƙarin in yi muku shi, yanda za ku fara samun kuɗi da hidimar website. So wannan da kuke gani payment ne na website wanda gabaki ɗayansu suna kawo shi ne misali a wata guda ɗaya, wani ma bai kai wato abun nan wata ake tara su. So dukansu da kuke gani ba wanda nake aiki a cikin shi wannan website ɗin. Gabaki ɗayansu posting kawai nake yi in yi muku sharing, kuke wato abun nan ɗin clicking ɗin ads ɗin. Shin kana so ka zamo ɗaya daga cikin wa'inda in kana da friend ko kana da mutane za ka iya wato samun ɗin abin da ya fi hakan ma? So the more mutanen da kake da su, the more yanda za ka samu. Let's say ni da ina posting ɗin site site da yawa a cikin posting ɗin site ɗaya, da yanzu suna da yawa aƙalla, domin site ɗina yanzu suna da yawa gaskiya. So wannan da kuke gani na Monetag ɗin nan da kuke gani wanda ya kawo dala 9.32 ɗin nan, let's say bari mu shiga cikin shi ku ganya. Za ku iya searching ɗin wato Hausa Expert, okay, kamar da kuke gani Hausa Expert za ku yi searching. Idan kuka shiga za ku ga gabaki ɗaya bidiyon posting ɗaya ne mai a ciki, amma ga akwai tsarin talloli yanda kuke gani. Wannan tsarin tallar wato ta Monetag ce, kamar yadda kuke ganin ta haka. Ita ce ta tsarin tallan Monetag. Sai kuma wato wadda abu na ɗin, hey, so na san duk kun san website ɗin ma, ba sai ni muku bayani kansa ba completely, da wanda ke na Ezoic ɗin da na wato Monetag ɗin da na Adsterra, saboda duk ina yi muku posto muku su idan na saka muku wasu bidiyo. So abin da za ka yi domin ka fara sanin yadda za ka fara samun kuɗi online ta hanyar wato wa'innan abubuwan. So kai tsaye abin da nake so ku fara sani, ka fara bibiyar wannan website ɗin, saboda wannan website ɗin shine the best wanda muke sakin abubuwa daban-daban, har yadda za ku koyi trading da dai sauransu completely. Wannan hanyar hanya ce wadda za ta taimake ku ku fara samun income, abin da ya shafi web programming, web development, trading, wato mining update, ga dai sunan, breaking news, online update, the trend posting da dai sauransu baki ɗaya. So kasancewar wannan ne farkon bidiyon mu akan wannan hanyar da za ku iya samun wato income a cikin wato harkar website wanda na nuna muku. So duka wannan kuma wato akwai last last abin da ya kamata in nuna muku, so amma na nuna muku abin da ke live ne yanzu. Okay? So kai tsaye abin da za ka yi idan kana da buƙatuwar hakan, kai tsaye za ka iya shiga cikin YouTube channel ɗinmu ka yi searching ɗin wato Hausa Tech, okay? Idan ka shiga kawai ka yi searching ɗin Hausa Tech kamar yadda kuke gani. Kana yin searching ɗin Hausa Tech, za ka yi scroll down zuwa ƙasa, kana zuwa nan guraren ka yi scroll down zuwa ƙasa, za ku ga wasu bidiyo da ne guda ukun nan. Waɗannan bidiyo za su taimaka muku ta yadda za ku yi growing ɗin samun kuɗaɗe sosai ta hanyar website. Yanda za ka buɗe website, da yanda za ka haɗa shi ka fara posting, da kuma yanda za ka saita shi. Haka zalika wannan bidiyon zai taimake ku yanda za ku iya samun manyan kuɗaɗe sosai idan kun mai da hankali akan shi. So okay, zan yi muku bidiyo akan wato Monetag a yanzu haka, ko kuma in ce A bidiyon mu na gaba. So zan muku bayani akan wa'innan kamfanonuwan, yanda za ka yi linking ɗinsu da site ɗinka da dai sauransu completely, yanda za ka sassaita komai. Sannan ya payment gateway ɗinsu yake? Kowane yana da kalar payment gateway ɗin shi daban. Monetag za ka iya shiga, idan ka shiga misali ka ce za ka yi tura ma Payoneer, ku je ku buɗe Payoneer account wurin payment method. So za ka ce za ka tura ma Payoneer kuɗaɗenka, wato kun ga Payoneer sai ya kai aƙalla dala wato 20 kenan, wanda ga kuma wasu nan za ku iya gani, PayPal $5, wato Skills wane ne, Skyris ka $5. Za kuma ka iya adding ɗin wani account ɗin in kana neman irinsa. Idan kuka yi duba da kuma wato abin da zan ce ma Adsterra, za ku ga payment method ɗinsu ya kasance ya haɗa da wato abin da ake kira da TRC abin nan wallet address, kamar yadda kuke gani haka yanzu. Wannan wallet address sai muka yi linking da shi. Akwai kalar bankuna daban-daban wanda za mu buɗe da shi, amma wannan wanda zai tura maka kuɗinka direct a exchanger ne. So na san kawai ka je kai P2P ɗinsu zuwa Bybit ɗinka ko Binance ɗinka. Binance ba ta P2P zuwa Bybit ɗinka ko kuma Bitget ɗinka da dai sauran exchangeoji. So yanda kuke yin sharing ɗin posting ɗin mining ga wayanda suke da update akan shi, ya kamata ku buɗe site domin ku riƙa sharing ta ciki kuma ku haɗa mai talla domin ku fara samun kuɗi da shi. Sai abu na biyu, idan kuka yi duba da payment method ɗin wannan, kai tsaye shi yana da payment method guda biyu ne. Bari mu shiga cikin payment ɗin shi ku gani. So idan muka shiga nan guraren, za ku ga aƙalla ga bayanan su nan, sukan tura mana kuɗin mu, ga yanda suke bayanan su, ga kuma wato transfer, ga kuma bankuna nan wanda za ku iya tura ma kuɗaɗen ku, ga Popular, ga Payoneer, ga PayPal. Wannan shine wanda bankin US kenan idan kana da shi, US Bank. So za ka iya zuwa kai musu linking da shi. So amma mu da muke Najeriya ba mu da wannan, kasancewar hakan ba kowa ke da irin wancan ɗin ba. So za ka iya kawai ya sa muka connecting ɗin shi da wannan. Haka zalika in kana so ka samu wannan bankin, wato za ka iya zuwa cikin UBA ko wato sauran bankuna ne da kuke da su, ku yi musu magana US account. Idan kuma ya kasance baka da shi completely, baka da buƙatu wannan, za ka iya zuwa ka buɗe Alert by Wema. So Alert by Wema suna da US Bank wanda za su baka swift code da dai sauransu baki ɗaya da a ciki. Kasancewar wannan bidiyon na farko ne muku bayani dalla-dalla, wato introducing yadda za ku fara samun wa'innan income ɗin da kuma yadda za ku yi, sannan kuma da yadda za ku fara samu a cikin shi. Sannan kuma wannan yana da minimum withdrawal shi ma $20 ne. Sai kuma abin da ake kira da wato AdSense. Na san shi wannan ba sai na muku bayani a kansa ba. Na san ba sai na muku bayani a kansa ba. Wannan ba buƙatar a yi muku bayani a kan shi, saboda na san popular yawanci mutane sun san me ake kira da AdSense kuma sun san site ɗin AdSense ya yake abu nan, okay. Amma dai bari muku bayani step by step shi ma a kansa. Idan kuka shigo cikin AdSense ɗinku, misali, za ku ga aƙalla ya baku dashboard kamar haka, kamar yadda muka linking muke so mu gwada. Za ka zo gurin nan, kana zuwa gurin nan akwai wani payment wato da kuke gani, payment method, sai kuka sa payment information. So a nan guraren za ka yi wato ga bayanan da suka ɗora ma da sauransu da kuma yadda za ka je ka sassaita. Wannan payment information ne da kuma inda za ka je ka sa musu ka samu code da menene da menene. Kamar yadda kuke gani haka, wannan ban hidda kuɗi a cikinsa ba. Za mu je cikin check ɗin nan, saboda ban yi verifying ɗin shi ba, za ku ga ba wani abun nan a ciki. So kasancewar tallar wani YouTube channel ce kawai a ciki ta AdSense, so ita kanta ita kaɗai ce kawai a ciki. So hakan yasa na yi linking ɗin shi da wani site, saboda matakin in haɗa akai adadin da za a yi wannan ɗin ba su kai ba. Okay, so wannan duka duka a nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ta riƙa kawo muku kuɗi online wadda za ku fara samu da ita without ka sha wata wahala, kawai iya posting ne and sharing da za ka iya yi. So shi ne kawai abin da za mu yi a ciki. Okay? So duka duka a nan za mu dakata da ku. Kada ku manta da yi mana subscribe, ku zo ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana like, ku yi mana sharing, sannan kuma ku yi mana wato commenting. Duk wanda ke da wata tambaya zai iya mana, sannan kuma insha Allahu za mu ci gaba akan series ɗinmu na wato yanda za ka fara samun kuɗi da wato website haka. So kasancewar wannan bidiyon shine na farko yasa na yi muku introducing ɗin nan, za mu fara akan wato website ɗin Adsterra. Website ɗin Adsterra yana karɓar domin abun nan, wato yana karɓar, ya zan ce muku, yana da sauƙi sosai, sai dai kasancewar shi tara kuɗinsa yana da wahala, sai dai yana da buƙatuwar ka haɗa page ko ka sai page na Facebook da dai sauransu wanda za ka iya sharing ɗin wasu abun ɗinka ko kuma ka kasance cikin wasu group groups, su za su dinga kawo ma kuɗinsa. So kasancewar shi yana da sauƙin wurin biya, baka buƙatar ka buɗe banki, baka buƙatar ka tura wasu abubuwa, kawai kai tsaye exchanger za ka buɗe wanda za a iya tura maka wato kuɗinka kawai a ciki. Okay, so insha Allah za mu fara akan shi. Sannan kuma shi kun ga ba yana da feature ɗin da ba a buƙatar sai ka sai domain. Ga waɗanda suke ganin domain zai musu wahala, so ku je ku kalli wannan bidiyon da na yi muku, za ku ga yadda ake samun free domain.
Ta cikin website kuma ka yi abin nan da shi, wayannan bidiyon da na yi muku bayani a farkon bidiyon nan. Okay, so duka duka anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai da mu haɗu da ku a next video. Wato kada ku manta da yi mana sharing, ina sake faɗi, da yi mana commenting a ƙasan wannan bidiyon. Okay, so mun gode.